Shiri na musamman akan ziyarar duduba mara lafiya haɗi da ba su tallafi a babban asibitin garin Gwadabawa da ƙungiyar ma'abuta sauraron gidan rediyon Vision FM B Plus haɗin gwiwa da gidan rediyon Vision FM, duk a cikin shagulgulan cika shekaru 3 da kafuwar gidan rediyon, wanda ni Aminu Ɗan Kaduna Amanawa zan gabatar.
Ci gaba na al'ummar Sokoto muke so, shekara 3 gajiya ba su nuna.
To madalla, bayan buɗe taro da addu'a daga limamin ƙungiyar Mudassir Binanci, shirin zai soma ne da jawabin shugaban ƙungiyar Nuruddin Harandin Mahe a ziyarar asibitin.
Sauran ma'aikatan wannan asibiti da jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ranar wadda za mu ci gaba da ayyukan da muka ɗauko na sati ɗaya, wanda mun ƙirƙiro su ne domin a bukin murnar cikar wannan gidan rediyon Vision FM shekara 3 yana gudanar da shirye-shiryensa, da kuma ita kanta wannan ƙungiya ta ma'abuta sauraren gidan rediyon, wato Biflas. A ƙashin gaskiya mun ga cewa bai kamata a yi irin wannan buki ba, a yi shi a wace ba tare da mun hito da wasu shiraruwa da za su taimaka ma al'umma ba, musamman waɗanda muka ga sun fi buƙata a cikin al'ummar. Ɗaya daga cikinsu su ne marasa lafiya. Wannan mun yi duba ga cewa ya kamata mu samu wani wuri wanda ba a cikin garin Sokoto ba, wajen garin Sokoto, domin mafi yawancin ayyukanmu muna yin su a cikin garin Sokoto. Wannan lokacin muka ga dacewar mu zo garin Gwadabawa a wannan asibiti, duba ga cewa ita ce babban asibiti duk ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, kuma akwai mabukata da dama waɗanda za mu iya samu a nan. Shi yasa muka ga dacewar zuwa wannan a asibiti domin ba da tallafin abin da ya samu, kuma mu gaida waɗannan marasa lafiya, sa'an nan kuma mu ƙara kira ga sauran ƙungiyoyi da muke da su a wannan jiha cewa su kula da irin waɗannan ayyuka na taimaka ma al'umma. Wannan idan aka samu cewa wasu su ma suna can sun yi irin wannan, wasu sun yi irin wannan, muna ganin cewa in Allah yarda za a samu ci gaba da kuma walwala ga al'umma. Fatanmu shine Allah ya sa abubuwan da za mu bai su yi amfani gare su, kuma ya zan cewa mun samu lada ga wannan aikin, da mu da ma'aikatan gidan rediyo da ma'aikatan asibiti da duk sauran masu mai muna fatan alkhairi. So muna godiya ƙwarai da gaske da damar da aka ba mu na zuwa wannan asibitin, kuma muna ƙara baku tabbacin cewa insha Allahu wannan mun fara ne, zuwa gaba za mu ci gaba da irin waɗannan shiraruwa, kuma muna fatar sake dawowa a nan in Allah yadda. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Bayan kammala jawabinsa, sai shugaban gidan rediyon Vision FM Murtala Faruk Sanyinna ya miƙe, inda shi ma ya gabatar da nasa jawabin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan-manyan baƙi, 'yan ƙungiya da kuma dukkan ma'aikatan wannan asibiti da muka taras, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alal hakikanin gaskiya, kusan duk abin da ya kamata a faɗa a matsayin gabatarwa, ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka ya riga ya faɗa. Saboda haka ina ganin kawai abin da ya kamata shine mu je ga sauran waɗanda ya kamata su yi jawabi su ma su yi. Sai dai abu guda kawai da na lura da shi shine, na farko dai Allah ya sani ba a tuntuɓe ni da aka zaɓi wannan asibitin ba. To amma sai ni ga abin da Bature ke ce ma what coincidence. Na tabbatar da koda asibitoci aka bani sunayensu, to lallai hannuna zai ɗauka ya sama wannan asibitin, saboda wasu dalilai da dama. Na farko dai, idan na fara da shi likitan, ya sani zaman ƙani yake gare ni saboda yana auren ƙanwata. Saboda haka kaga abin nan kenan ya zo daidai lokacin da ya kamata, kuma kamar da ciyaman ya faɗi, wannan farawa ne, abu ne wanda ba za ka iya yin shi lokaci ɗaya ba, amma insha Allah sannu sannu wato za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ko baya ga faɗakar da al'umma, al'ummar jihar Sokoto Wato sun fa'idantu da kafuwar wannan gidan rediyo na Vision FM insha Allah. Muna fatan su kansu 'yan ƙungiyar nan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na wannan al'amari, saboda mu kanmu gaskiya ƙwarin gwiwa gare su to ƙwarin gwiwa ne a gare mu. Muna kuma godiya ƙwarai ga hukumar asibiti da kuma dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin shugaban, sai wakilin sarkin Gobir na Gwadabawa, Alhaji Abdulrahman S. Gobir, ya miƙe inda ya nasa jawabin mai sosa rai tare da buƙatar masu hannu da shuni da sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da ƙungiyar wajen tallafawa al'umma.
Muna ƙara nuna mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci da wannan rana da wannan watan ƙungiya ta gidan rediyo Vision FM sun kaga dacewa su zaɓi wannan ƙasar tamu ta Gwadaba a cikin wannan garin namu na Gwadaba a cikin wannan asibiti domin kawo muna ziyara ta sada zumunci da kuma tallafawa ga waɗanda akwance domin tausayawa gare su. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alheri baki ɗaya. Kuma wannan ya zama ishara gare mu cewa Vision FM ba dai wata organization na Turawa ba, ba kuma gwamnati ta ba, amma ɗan abin da sun ka ɗan tara sun ka ga ya kamata su tausaya su kama mabukata kamar irin wannan cikin asibiti taimako. Kaga wannan babban abin yabawa ne, kuma darasi na ga masu hannu da shuni da kuma mutane da wasu organization daban su yi koyi da irin wannan hali na wannan ƙungiya ta Vision FM, domin wannan aiki na alheri da sanadiyya te baka san irin gaba wanda Allah zai kai ka ba, wata irin kariya kuma da Allah zai ma ba. Kuma wannan kamar sun buɗe muna hanya da sauran jama'a a yi koyi da su. Muna godiya ƙwarai tare da fata Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya hashime shi ku gidajen ku lahiya.
Shi ma da yake tsokaci akan ziyarar, wakilin kantoman ƙaramar hukumar kuma kansilan Gwadabawa, Abba Ridwan, jinjinawa namijin ƙoƙarin ƙungiyar yayi akan zaɓar asibitin domin kai tallafi ga maras lafiya da ke asibitin.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah cikin iko ne yasa ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa ta kasance wuri da waɗannan haziƙan mutane masu fatan alkhairi da kuma fatan taimaka mutane suka zaɓa don kawo ziyara da kuma tallafi ga mabukata, wato maras lahiya. Ban yi mamakin kasancewa haka nan ba, saboda Gwadabawa wuri na wanda ya zama kamar a ce second home ga chairman na Vision FM, Malam Nura Harande. Muna sane da irin ƙoƙarin da shika yi game da jama'a Gwadabawa da kuma makarantar da shi karanta suwa da irin duk ƙoƙarin da shike muna sane. Sannan mun san irin ƙoƙarin da ya yi da jajircewa game da kafuwar wata ƙungiya wadda ba wannan ba, ko kuma in ce wasu ƙungiyoyi waɗanda kusan duk wanda ka hulɗa da Nura Harande ya san shi kuma ya san irin ƙoƙarin da yake yi. To a nan ina ƙara miƙa godiya particularly ga shi da kuma entirely members na wannan Biflas da kuma shi gidan rediyon kan shi da kuma ƙoƙarin shi kai ne babban likita, wanda muna da yaƙinin insha Allah wannan ƙoƙarin da yake yi na yi motivating na wannan ƙungiyar har ta ga ya kamata a zaɓi wannan asibitin a basuwa. Muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi, shi mai da kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum.
Bayan kammala jawabin nasa, sai ayarin gidan rediyon haɗin gwiwa da ƙungiyar V Plus suka shiga sassan asibiti suka haɗa da sashen mata masu juna biyu, yara da kuma sashen rashin lafiyoyin yau da kullum, inda suka bayar da tallafi ga marasa lafiya. Kuma jim kaɗan bayan kammala bayar da tallafin nasa mijinta bakin wasu daga cikin marasa lafiya da ke asibitin.
To da farko ya sunan ki?
Raliatu Muhammad Gidan.
To ya kika ji da wannan tallafin da wannan ƙungiyar ta baku?
Gaskiya abu ya Allah saka da alheri. Allah sa kuma su kuma duniya lafiya.
Za mu ɗan yi interview da ke, kina iya magana a kaɗan. Da farko ya sunan ki?
Hauwa.
To, ya kika ji dangane da wannan tallafin da wannan ƙungiya ta baku?
Eh, abin ga shi na gare mu.
Ok, to shi ke, Allah ya sa. Ya sunan ki?
Sunana Rabi'atu.
To, ya kika ji dangane da wannan tallafin da aka baku?
Wannan tallafi wallahi mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sauwaƙa ma kowa shi mai da kowa gida ne, wallahi mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Bayan kammala bayar da tallafin, shugaban asibitin Dr. Murtala Gada godiya da yabawa ya yi a kan namijin ƙoƙarin ƙungiyar.
Da farko ina godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya gwada mana wannan rana muka karɓi baƙi na wagga ƙungiya da wasu mutane na ma'aikatan Vision FM. Da yake abu na farko da an kaɗan baro, ya kamata irin taro irin wannan a ya zama da cewa a ɗan samu kamar ɗan profile introduction daga shi MC ɗin. Sai shi bayyana don ba kowa ya san kowa wannan wurin ba. Za ka ji wani dan da nake nan zaune in bancin da shi babban yayana Murtala Faruk Sanyin da tashi ban ma san shi na wurin ba. Dan da bai ma shigowa nan ba mu gaisa ba. To shi yasa ni ga ya kamata da farko dai a ɗan introduction saboda waɗanda ba san wasu ba su san su. So kuma wanga abin alheri da kuka zo mana shi, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma ƙoƙarin abin yabawa na a gare ku. Waɗanga haziƙan mutane da suka zo na suka taru suka zauna wurin ga, muna gode muku ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. Ita Vision FM, ko kana so ko baka so, in ana maganar media revolution na Sokoto, to history ɗin ba zai taɓa zama complete ba, dole sai ka kawo Vision FM. Saboda a fara sanin mi an media Sokoto, mi a amfanin media, mi suka iya yi ga al'ummar jama'a, ga rayuwar jama'a. To ga Vision FM ita fara, kuma duk shirarruwan da ta kawo da wasu abubuwa bisa gare su na ake har yanzu. So gaskiya mun gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka da alheri. Saboda duk wanda ya zo ce ya zo asibiti shi taimaki marasa lahiya, to lalle ya yi tunani ƙwarai. Saboda ka je taimako inda wanda baka tunanin wani abu gare shi, kuma ka zo ka yi taimako wanda ka biɗar taimakon lokacin da suka buƙata te. Don hakan ga baka wannan abin baka samu alherin wannan abin da kai ba. Mun ba ban so ya kamata in dan takaita saboda na san mutane suna da uzurra, amma dai zan miƙa godiya ta ga maye-mayen mutanen da suka zo, irin sarkin Gobir Malam Abdulrahman, muna godiya ƙwarai da gaske ga irin wanga ɗawainiyar, da shi general manager na Vision FM Murtala Faruk Sanyinna, da shi jarumi Nuruddin Harndina Mahe, wanda duk inda ka je Sokoto za ka ji sunan shi, in baka san shi ba ga gashi nan ka gani, da shi kuma wakilin kantoma na jihar na garin Gwadabawa da dai suna ya kwanta min, shi yasa ni so a ɗan yi introduction. Ya hankuri ban faɗi sunan naka ba. Mun gode ƙwarai da gaske da ku waɗanda kuka zo tattare ɗin, ba zan iya duk kawo sunayenku ba, amma muna godiya ƙwarai da gaske. Abin ya burge mu da kuka zo ga wagga lalura. Maimakon ajiya an ce gidan ƙwallo na aka taru ko a taro na an kai na taimaka ma mutane. Akwai taro wanda dai a daina kanka kawwa in akwai lada in babu, amma wanga an bugi tsuntsu lokaci da dutse ɗaya, tsuntsu biyu. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske.
Vision FM cigari, cigari, Vision FM cigari, cigari, Vision FM cigari, cigari, Vision FM cigari, kowa ya bi.
Da kuma jawabin shugaban asibitin ne muka kawo ƙarshen shirin na musamman akan bayar da tallafi da ƙungiyar B Plus haɗin gwiwa da gidan rediyon Vision FM suka yi a asibitin ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa. Yanzu kan a madadin abokanan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, musamman Sa'ad Muhammad Shuni, Almustapha Jadaɗi, Saratu Zubairu, Hawa Ilyasu Garba da wanda ya kula da shirin Ibrahim Salihu Isa. Ni Aminu Ɗan Kaduna Amana da na gabatar nake cewa Assalamu alaikum.
Sai ku zo mu kalla. Ga 'yan Vision da 'yan Bifilas sun zamo tagulla. Ci gaba na